Idan mutum ya yi imani, yana da cikakken hankali, domin imani shi ke haɓaka hankalin mai hankali. Wadda bai da imani, ko da kana kallon na da hankali, hankalinsan bai ɗara hankalin dabbobi ba. Jama'a, mun fahimta? Akwai dabbobi da yawa wadda in sun ganka sukan iya gane ba su yadda da kai ba, sai su gudu. Ashe kenan sanin wani zai cutar da kai ka gudu, wannan ba shi ke nuna hankali kawai ba. Su ma suna neman abinci. Dabba ce za ta yi kwanto, ta yi likimo, in ta ga abin da za ta yi farauta, ta farma abin, ta je ta danne, ta kama, ta ci a matsayin abinci. Ashe don ka yi kwanto da bindiganka, ka fita ka je ka nemo abinci, har yanzu wannan ba shi ke nuna hankali ba. Su ma suna jima'i kuma suna haihuwa, suna renon 'ya'yansu. In an taɓa musu 'ya'yansu suna faɗa. Kaga wannan ba shi ke nuna hankalinka ya ɗara na dabbobi ba. To imani shi ke ba da cikan hankali ga mai hankali. Allah ya ce inna fi samawati wal ardi la ayati lil mu'minin. Halittar sammai da ƙasai, Allah ya ce akwai ayoyi ga mu'minai. To duk lokacin da ka ji Allah na rantsuwa da wani abu, ka zura ido ma abun, ka kalli ikon Allah. Za mu zo mu karanta su duha, Allah ce ina rantsuwa da hantsi, su laili idha yaksha, su shamsi wa duhaha. Duk ka tsaya ka kalli waɗannan ayoyi, akwai abubuwa da zai bayyana maka. Amma a ce wai rayuwar da ake wai ba Allah, hankali lafiyayye ba zai yadda da wannan ba. Ka dubi yadda abubuwan aka yi su akan tsari. Fatar da take cikin tafin hannunka ba irin fatar ne a bayan hannunka ba. Inda irin fatar da take bayan hannu ita ce a cikin tafin hannu, ko sana'a ba za ka iya yi da hannunka ba. Ka duba irin fatar da aka sa a cikin tafin kafarka. Wannan fatan fa tun na yaranta ne, mota sai ta kashe tayoyi da yawa, kai har yanzu wannan baka kashe ba. Wannan abun kuma a ce ba wanda ya shirya shi, haka kawai yayi kansa. To da abin bai yi mana tayun mota wadda ba ta mutuwa ba. Jama'a, mun fahimta? Ka kalli yadda mutane suke bacci, ka kalli yadda mutane suke auratayya, ka kalli mace, ka kalli namiji, kai kana ganin su kasan wallahi an yi su ne don junansu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Jama'a, mun fahimta? To fa a tunaninsu tun da kawai neco ne kawai, ita ma mace kawai ta samu kanta haka ne, namiji ma haka, kuma sai aka zo aka dace yana son ta, kuma za su zauna tare. So ruwa shi ma ba shirya shi aka yi kusha ba, a neco ne kawai haka ruwan ya samu. To kuma sai aka zo aka wayi gari kuma in ba ruwa ba za ku rayu ba. Kai kana ganin ruwa ka san an yi don maslahar rayuwa ce. Kuma a ce ba wani behind shirya wannan abu, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dukka bibiyi abubuwan, duk abin da muka faɗan nan haka Allah ya ambata. Naga kuna ta dariya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah da ke nuna Allah Allah ne. Allah ya ce sai na halitta muku matan da za ku rayu da su daga jinsinku. Allah ya ce ganinku ga mata, mata ganinsu ga maza. Allah ya ce akwai aya na cewa akwai Allah. Ya sake cewa min ayatihi khalqus samawati wal ardi waqtilafu alsinatikum wa alwanikum.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Allah ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi, daga cikin ayoyin Allah, Allah ya ce akwai halittar sammai da ƙasa, sai ya ce waqtilafu alsinatikum, da kuma sabawan harshenku, yarurruka.
Ka je ka tambayi yaren kuwa zai baka tarihin suwa suka kirkiro yaren ku, wadda su suka fara komai suka bashi sunansa a yaren. Kawai duk wanda ya tashi ya ji ana yaren ne, kuma kowa da yarensa. Allah ce wannan akwai aya. Wa alwanikum, kalan fatar jikinku, wani fari, wani ja, wani baki, wani baki kirin, gashi nan kala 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 kala. Allah ce duk wannan dalili ne akan akwai Allah. In kuma ka ce babu, to wani yayi irin waɗannan abubuwa.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah ya ce wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Yana daga cikin ayoyin Allah bacci da kuke dare da rana. Ka kalli bacci kamar mutum ba zai tashi ba, sai ya zo ya tashi ya dawo daidai ya ci gaba da rayuwa. Ran da ya mutu kuma ba zai tashi ba. Akwai aya ko ba aya? To duk lokacin da ka ji Allah na rantsuwa da wani abu, ana jan hankalinka ne zuwa ga ayoyi da suke cikin wannan abun. Allah ya ce was sama'i zatil buruj. Allah ya ce ina rantsuwa da sama wadda take ɗauke da magudanai, masaukai na rana da wata da taurari. Allah sai ce wal yawmil maw'ud. Allah ce kuma ina rantsuwa da inin nan da aka alƙawarta zuwansa. Wani wuni kenan? Alƙiyama. Wal yawmil maw'ud. Wurare da yawa a cikin Alƙur'ani Allah ya ambaci alƙiyama, yayi rantsuwa da alƙiyama. Duk su irin la uqsimu bi yawmil qiyama, bi ma'ana uqsimu bi yawmil qiyama. Allah ce ina rantsuwa da ranar alkiyama, shine wal yawmil maw'ud. Allah ce kuma ina rantsuwa da inin nan da aka alkawarta zuwansa da tabbatansa, shine ranar alkiyama. Yana daga cikin gagarumin al'amari wadda kowane musulmi da ya yi imani da Allah ya zama wannan al'amari yana zaune a ransa, shine maganan tashin alkiyama. Shine maganan tashin alkiyama. Kawai yawmul akira, yawmul qiyama, yawmul qiyama, yawmul qiyama kadai wannan sunan a kira shi da yawmul qiyama ya fi sau 60 Allah ya ambata a Qur'ani. Banda yawmul akira, banda yawmut tagabun, banda yawmul jam'i, banda yawmul fasli, banda yawmut tanadi, ga sunan sunaye birjik. To yawan ambaton alkiyama da Allah yake yi, kai mai hankali ai ya kamata ka ankara. Ya rantse a nan, ya yi alkawari a nan, ya ce za a haɗu a ranan, za a yi abu kaza a ranan. Wannan ga mai hankali ya kamata ya mai da hankali zuwa ga wannan al'amari na ranar alkiyama.